Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. To, da dai na ga an fara gyangyaɗi, an yi bacci. Alhamdulillah, Amir ya shajja'a mu, kuma mun ƙaru da ilimi na cewa yanzu abin ya dawo 25 minutes. Bayan shi kuma in an samu dama ana yin tafiya na minti 30 ko 20 kullum, shi ma yana maganin ciwon baya, yana taimakawa ko? Sannan kuma yana maganin basir ɗin duka. In ji masana kenan, ba in ji mu ba. Allah ya mana muwafaka. Wata rana na yi wani ciwon baya a 2014, sai na je ni aka mun X-ray a medical center. Aka yi gashi a bayana, aka ban ƙwayoyi. Ina zuwa ina gama sha, sai na ji ciwon bayan ya dawo. Na sake komawa na ga shugabansu na wannan ɓangare ɗin, wani consultant ne, na manta sunan shi. Sai ce kullum kana yin tafiyan minti 20 ko 30. To lokacin ya gaya mun maganan, ni kuma lokacin zan bar ƙasa. Da na bar ƙasa na je ni inda na je, sai ya zama daga gidanmu zuwa wani wuri minti 15 nake yi, dawowa minti 15. Daga inda nake zuwa Jami'a Ifriqiyya Alamiya a wata anguwa can, sai ya zama ina samun minti 30. Ban yi wannan tafiyan na sati ba, sai na nemi ciwon bayan na rasa. Har yau kuma da ikon Allah, daga na ji alaman ciwon bayan, in na yi wannan tafiyan sai na ji na warke. Na ƙara mana ne akan abin da ya Amir ya gaya mana na tsayuwa ko? Sannan na gano wani abu muhimmi. Lokacin da na je ina karatun digiri na na biyu a can waje, sai na ga cewa ba a taɓa mun lakca na awa 1 ba. Sai dai a yi minti 50, duk minti 50 sai a ba mu minti 10, sai mu fita mu je mu yi break. Mai zuwa ya sha ruwa, mai zuwa ya kama ruwa. In lakcan awa 3 ne, to muna da minti 30 na break. Duk bayan awa, duk bayan minti 50 za mu fita na minti 10, sai a dawo a sake minti 50, sai mu fita na minti 10, mu sake minti 50, shikenan an tashi. To wannan tsari ɗin yana da kyau mu karanta, mu kula da shi mu ma wajen ɗalibanmu ko? Kada ya zama mun riƙe mutane awa 2 suna zaune za a fara bacci. To ni dai maudu'in da zan yi an ce sunan shi at-talaq, shine saki. At-talaq, saki kenan ko? Akwai suratul talaq a Qur'ani? Akwai ko? Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, ma'rufa, ila akhir al-ayat. To shi saki a musulunci Allah ne ya shar'anta. Asali takardar tawa ta ƙunshi abubuwa guda shida, in lokaci ya bayar, amma guda biyu ce, amma ina ga kila ɗayar in ta samu shiga shi kenan sai mu haƙura da ita, ta biyun ba lalle ta samu shiga ba. Akwai at-talaq fil Islam, hikmat mashru'iyyat at-talaq fil Islam, hukmu at-talaq, shurut at-talaq, anwa'u at-talaq, masail muta'alliqa bit talaq. Saki a musulunci, hukuncin shar'anta saki a musulunci, sannan hukuncin saki ɗin da sharuɗa na saki da nau'uka na saki da kuma matsaloli da suke da alaƙa da saki. To farko dai Allah ne shar'anta saki kamar wani hanya ce ta magance matsaloli na auratayya da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. Yanda an bi dukkan hanyoyi wajen a ga cewa an warware wannan matsalan, to amma kuma hakan bai samu ba. Saboda sauƙaƙawa da tausayawa na Allah ga bayinsa, sai samar da mafita kamar yadda Annabi ya ce shi musulunci la darar wa la dirar. Shi saki kun ga al'asulu shine ana ƙoƙari a kauce mar ne. Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Al'asulu shine ya za a kauce mar. Duk yanda za a bi hanyoyi, a zauna a tattauna wajen a ga cewa bai faru ba, wannan shine asulu. Ba al'asulu shine a yi ta yawan saki ba. Ya za a yi a kauce mar, sai an rasa ya za a yi ta yanda ba yanda za a yi sai an yi wannan saki.
To sai ya zama wannan saki shine kamar alhal na ƙarshe, ma'ana hukunci na ƙarshe, dukkan dabarbaru an yi wajen a ga cewa wannan aure bai samu matsala ba. To sai ya zama shine ilaj akhir inda istihalati istimrari zawaj, shine kamar magani na ƙarshe ta yanda an ga ba hanyar da auren nan zai ci gaba bayan an yi ta ƙoƙarin gyara bai yiwu ba, sannan waɗansu sun shigo duk bai yiwu ba. Kenan ashe a aure wani zai ce tsakanin shi da matar shi duk yanda abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, su biyu idan suka kasa kenan sai sun nemo na uku, ko fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahliha. Dole sai an samu na uku wanda zai zama masu hukunci a tsakaninsu, sun fi su khibra, sun fi su ilimi wajen su ga cewa ya za a yi auren ya gyaru. A lokacin kowa yana jin zafi da zuciya cewa wannan aure kawai dole ya ɓaci shine zaman lafiya. To saboda hikima na Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya zama malamai na shari'a gaba ɗaya da kuma ita shari'a da Qur'an da sunna da ijma'i, ya zama Allah ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Hikima na Allah, saboda a nuna ma ba sakin ake so ba, sai Allah ya ce an baka dama har guda biyu. In mutum ya yi saki, to ƙila fushi ne da sauransu, zai iya dawo da matar. Sannan idan abun ya zo ya ƙara komawa gidan jiya ya gagara, in an yi saki nan ma zai iya ƙara dawo da ita. To amma fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Idan mutum ya ƙara saki na uku, to nan kuma ba kome har sai ta auri wani mijin daban. To kun ga duk wannan sauƙaƙawa ne musulunci yayi wa bayinsa, sai ya ba da chance da dama. In mutum ya yi saki na farko, ƙila akwai abin da ba su fahimci juna ba ne sai bayan saki ɗin. Sannan kuma sai Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Bayan an yi sakin ma sai aka ce ta zauna ta yi idda a gidan. Duka akwai hikima, saboda za a fi tausayawa juna, kuma hakan zai sa ƙila fushin ya tafi, kowa ya dawo cikin hayyacinsa, sai zama an gyara aure ɗin. Ya tabbata cewa ma ahallallahu shay'an abghada ilayhi min at-talaq. Ba abin da Allah ya halatta da yafi, Allah ma baya so kaman saki. Allah ya halatta wa mutane, amma abin da Allah ya fi so shine istimrar na zawaj, ci gaban aure ɗin. Ya tabbata daga sahabi ɗan Umar kan cewa ya saki matarsa tana haila, sai je ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ko kuma ya sake ta tana haila, sai manzon Allah labari ya je mar, sai ya ce ya dawo da ita, in ya so sai ya sake ta a lokacin da take haila. Annabi sai ya umarni cewa ya dawo da ita, ya sake ta lokacin da ba ta haila, ma'ana ba ta ji, lokacin da take cikin tsarki kenan. To lalle jamhur na malamai sun tafi akan cewa al'asul wajen hukuncin talaq shine al'ibaha, halacci. Ya halatta idan ya zama ba yanda za a yi. Waɗansu suka ce a'a, al'asul wajen hukuncin saki shine a yi taka tsantsan kar a yi. Ku duba yadda suke ta kawo hukunce-hukunce saboda a nuna ma ba a buɗe ba ne, kar yawan saki ya yi yawa ga al'umma. Sannan malamai masana alfuqaha sun yi ittifaki akan cewa shi hukuncin saki yana shan bamban daga wani hali zuwa wani hali, ya danganci halin da ake ciki, wanda masana su za su yi bayani. Zai iya kasancewa mubah, ya halatta, ko mandub, ko wajib, ya zama dole ma a yi saki, au makruh, ko kuma an karhanta, au muharraman, ko kuma haramun ne a wannan gaban a yi saki. Kun ga kenan ba a koyaushe mutum zai tashi saki ya saki mata ba. Akwai buƙatan dole sai ya nemi ahlul dhikr, fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Ba kawai daga an ɓata ma rai shikenan sai kai saki ba. Yana buƙatan akwai abin da in baka da ilimi ka koma zuwa magabata masu shekaru, ka koma zuwa ga malamai, za su ga cewa halin da kake ciki da matarka Ya kai a yi saki ko kuma akwai hanyar da za a bi ya gyaru? Wannan yana da muhimmanci. Hikima na shar'anta saki a Musulunci. Allah ya shar'anta aure saboda rayuwa na auratayya ta kasance akan soyayya, soyayyan juna da ƙaunar juna da kuma haɗuwan juna, ta yadda za a gina al'umma wanda za ta zo ta yi rayuwa mai kyau a ban ƙasa, ta raya ƙasa, sannan kuma ta rabauta a gobe ƙiyama. Lalle Musulunci ya yi nuni a ayoyi da hadisai masu yawa akan cewa lokacin da mutum ya zo aure, to ya yi ƙoƙari ya zaɓi mace wacce ta dace da shi, ita ma ta yi ƙoƙari ta zaɓi namiji wanda ya dace da ita. Kamar yadda nassosi an karanta muku a baya wace irin mace za a aura, haka nan kuma irin namiji za a aura. Duk wanda ya bi koyarwa na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan irin matar da za ka aura ko kuma namijin da za ki aura, to wannan zai taimaka wajen taƙaituwa da kuma raguwan yawan sake-sake. Kar ya zama mun bi abin da ranmu yake so wajen aure kawai saboda wani abu wanda ba shi Annabi ya ba mu shawara muna bi ba wajen lokacin da za mu yi aure. Allah ya shar'anta saki saboda kawar da cutarwa ne, ba wai saboda kawai a more ko a ƙuntata ba. Da kuma idan auren ya ci gaba, to za a samu takuruwa da cutarwa, sakin ya fi sauƙi. To sai ya zama saki shine kaman halli, warware matsala ɗin na ƙarshe wajen warware wannan saɓani da yake ta maimaituwa. Allah sai ya zama ya shar'anta saki saboda ɗauke wannan cuta wacce take za ta faru. Kama annahu kana, kamar yadda kuma shine kamar abin da zai zama ya taimaka wajen kowa ya samu sauƙi, musamman idan ɗabi'un su ma'auratan ko halayensu ya kasa zama suna fahimtar juna. Menene hukuncin saki? Saki yakan zama mubah, ma'ana ya halatta a lokacin buƙatan haka, idan shi miji ya yi nufin sakar matai saboda mummunan halayenta, ba ta da ɗabi'u masu kyau, ko kuma ba ta da iya zamantakewa mai kyau da shi, kullum tana cikin hantaran shi da abubuwa. To idan ya zama ya ƙyamace ta, ya zama a lokacin ya halatta. Hakanan idan ya ci gaba da zama da ita, zai ci gaba da cutuwa ta yadda ita ma za ta ci gaba da cutuwa. To sai ya zama saki zai iya zama mubahan, amma fa idan zai gyaru, gyaruwan shi ya fi. Saki yana zama mandub lokacin da mata ta kasa sauke haƙƙin Allah, bayan an gabatar mata da nasiha bai yi amfani ba. To a lokacin idan aka yi aka yi ta gyara, ba ta bin hukunce-hukuncen Allah, ko kuma ta zama ba ta kame bakinta ko ba ta kame kanta, tana fita, hakan ya zama zai iya cutar da shi mutuncin miji ɗin da kuma iyalan shi, ko kuma ya jefa shi cikin abin da yake Allah ya haramta. To a lokacin saboda larura saki yakan zama mandub, ko kuma ya zama akwai cutuwa sosai idan ya ci gaba da zama da ita. Saki yakan zama wajibi lokacin da saɓani ya yi girma, ya zama kowa yana cutuwa, an yi an yi a daidaita ba a samu solution ba, ko kuma lokacin da namiji ya yi rantsuwa ya ce ba zai sake kusantar matar shi ba, ko dai ya janye daga rantsuwan nan kafin wata 4 ya cika, ko kuma ya samar mata sauƙi, kamar yadda Allah ce: "Allazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur." Saboda aure ba zai ci gaba haka ba. Saki yakan zama makruhi lokacin da ya zama haka kawai babu wani sababi, ba laifi, mutum ya zama ya sake matarsa. Waɗansu malamai ma suka ce a lokacin ma haramun ne mutum ya saki mace, saboda za ta iya faɗawa cikin wani hali, mummunan hali. Saki zai zama haram idan mutum ya sake matar shi a lokacin da take haila.
Tana hali na haila, ko kuma lokacin da take biki, ko kuma lokacin da ta yi haila ta tsarkaku sannan kuma ya kusance ta. To, ko kuma lokacin da mutum ya sake matarsa saki uku a kalma ɗaya, ya ce ya sake ta saki uku a kalma ɗaya, duk wannan bai halatta ba, haramun ne. Ko kuma a majalisi ɗaya, kalimatin fi majalisin wahida, ya ce ya sake ta sau uku amma a lokaci ɗaya, kamar yadda muke tsaye a nan, mutum ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta har sau uku. Mun gane ko? To shi ma bai halatta ba. Ko kuma ya ce ya sake ta saki uku, kun ga kalma ɗaya kenan. Ko kuma a lokaci ɗaya a majalisi ɗaya ya ce ya sake ta, sai ya shiru, sai ya sake cewa ya sake ta, ya shiru, ya sake cewa ya sake ta, kun ga har sau uku kenan. To shi ma wannan saki ɗin haramun ne, bai halatta ba. Ko kuma ya zama babu wata buƙata na saki ɗin, ko kuma ya zama hakan zai iya jefa ta zuwa ga zina ko abin da Allah ya haramta, to a lokacin duka bai halatta mutum ya sake matar shi ba. Menene sharuɗan saki? Sharuɗan saki da suke da alaƙa da shi mai saki. Akwai sharuɗa da suke da alaƙa da shi mai saki. Farko, dole ya zama shi ne miji. Ba mace ba ne take sake mijinta, miji ne yake sake matarsa. Mutum ba zai yi sake mace ba kuma bai aure ta ba. Dole sai ta zama matarsa ta hanyar shari'a tukunna zai zama ya sake ta, wannan saki ya faru. To kun ga wannan ga shi mai saki kenan. Na biyu, dole ya zama mai hankali. Bai halatta mahaukaci ya yi saki a karɓi wannan sakin ba. Hauka, ciwon hauka ya kama shi, ko kuma wanda yake wawa, ba yi da wayo, komai zai iya fitowa a bakin shi, in yi saki shi ma ba za a karɓi wannan sakin ba. Ko kuma ya zama yaro wanda bai balaga ba, aka mar aure yana ƙarami, in yi saki shi ma ba za a karɓi wannan sakin ba. Suka ce, wasu malamai suka ce in yana iya tamyizi, yana iya bambance abu mai kyau da mai kyau, shikenan. Amma in akwai yarinta a jikin shi, to ba za a karɓi sakin ba lokacin. To amma mutumin da yake da hauka, amma kuma wani sa'i zai iya zama lafiyan shi kalau a yanzu, an jima kuma sai rashin lafiya ya faɗo mar, yana iya hauka ya farfaɗo, yana cikin rashin lafiya ko irin masu farfaɗiya ko wani abu makamancin haka. To a lokacin da yake cikin wannan hali na hauka ɗin, in yi saki bai yi ba. Amma lokacin da yake lafiyan shi kalau, idan ya yi saki to za a irga cewa wannan sakin ya yi. Amma sakin bai yi ba a lokacin da yake cikin hauka ɗin. Haka nan mutumin da yake bacci, ko kuma wanda ya suma, ko kuma wanda yake kullum maganganun shi kullum yana cikin ruɗani, mai yawan magana, ya ta maganganu, wani sa'i ka ji yana maganganu ba su da ma'ana, to shi ma in yi saki ba za a karɓa ba lokaci ɗaya. Ko mutumin da in fushi ya kama shi zai ta faɗan duk abin da yake so, to shi ma ba a saurin karɓan sakin shi. Da wanda in fushi ya kama shi zai iya fita daga hayyacinsa, zai iya furta abin da daga baya ma zai iya ce muku ba shi ya faɗa ba, to ba la'akari da sakin shi. To sai wanda yake cikin maye, wanda ya sha giya kenan, ko kuma dukkan wani abu da zai gusar da hankali, ya sha wiwi ko giya ko wani abu. To shi irin wannan, idan wani abu aka mar maye ya kama shi, ko wani magani aka mar, ko wata allura, ko wani ƙwaya ya sha ya ɗan fitar mar da hankali, ko kuma abin da ya sha ɗin bai san cewa yana bugarwa ba, to shi ma idan ya yi saki bai yi ba, in ji malamai, saboda baya cikin hankalin shi, yana kamar mahaukaci ne shi ma a lokacin. Amma idan ya sha abun bai taɓa hankalin shi ba, yana cikin hankalin shi, ya yi sakin, to sakin ya yi. To mutumin da ya sha giya fa haka kawai, mashayin giya ne, yana sane ya je shi ya sha giya, ba buƙatan ya sha giya, ba dole aka sa shi ba, to a lokacin shi idan ya yi saki za a karɓi wannan sakin ko da yana cikin maye, saboda ya zama mar kamar uquba ne, an ladabtar da shi akan aikin da yake yi. Ya zo yana cikin maye ya je ya sha giya, Sai ya zo ya saki mata, sai daga baya ce ba shi ba, wannan sakin yayi, saboda ai da hankalin shi ya je shi ya sha wannan abun da zai bugar da shi. Malamai suka ce sakin yayi. Mai saki dole ya zama baligi, kamar yadda muka yi bayani, yaro wanda bayi da tamizi ba zai zama an karɓi sakin shi ba. Hakanan ba za a karɓi saki daga wurin waliyin yaron ba, sai dai Hanabila daga cikin mazhabobi sun ce yaron da yake iya mayyazewa za a karɓi sakin shi inda ya san ma'anan saki. Sannan lokacin da mutum zai yi saki, shi mai saki ya zama ya nufaci saki da abin da ya yi, ma'ana lafazin da ya yi, ya ce matar shi ya sake ta, to ya zama sakin yake nufi a zuciyar shi, ba kuskure ya zai faɗi wani kalma sai ya kuskure ba, ko kuma yana karantarwa ne sai ya ce yana so yi wa ɗalibai misali, kamar yanzu yadda nake tsaye a nan, sai ya ce ya saki matarsa, to bata saku ba. Mun gane ko? Saboda yana karantarwa ne sai da lamirin cewa ya sake ta, to wannan shi ma ba za a karɓa ba. Ko kuma yana kawo wani labari, ai kaza kaza kaza, wani da ya zo sai ya ce ya saki matarsa, yana karanta kila wani littafi, zamirin da aka faɗa ɗin sai ya zama zamiri ne da yake nuna shi ma yanzu ya saki matarsa, to shi ma sakin bai yi ba. Mun gane ko? Saboda kissa yake bayarwa. Suka ce haka nan mutumin da bai san me ma'anan sakin ba, ajnabi wanda kwata-kwata shi bai san me ma'anan saki ba a yaren shi, ba yi da ilimin da ya san ma'anan saki, yana ji ana faɗa ne, ya ji ana maimaitawa kawai, shi ma sai ya ce wa matar shi ya sake ta, amma bai san ma'ana abin da ya faɗa ba, da wani yare ne, sai aka ankarar da shi, ai in ka faɗi kaza ka in ya faɗi kaza ya sake matar shi, to shi ma sakin bai ba. Mun gane ko? Saboda bai san me ma'ananta ba hakikatan. To amma kuma saki yakan faru a lokacin da mutum ya ce zai zolaya da saki, ya ce ya saki matarsa, sai ce ai zolaya nake, a'a, saki ya faru. Saboda akwai hadisi da ya ce ba a wasa da saki da aure da kuma mayar da aure, ko wasansu gaske ne, gaskensu ma gaske ne. Mun gane ko? Jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, haka hadisin ya ce. Ya ce in ka faɗa da gangan ko da nufin wasa ko kuma irin izgili, haba ya sake ta dai, ana magana sai ce matar da ya riga ya sake ta, to ya faru. Ba a wasa da saki. Mun gane ko? Ko kuma saboda izgilanci, menene yanzu in ya ce ya sake ta, ai ya sake ta, ya ɗan yi izgili, to sakin ya faru. Kun ga kenan ba a wasa da saki. Wanda ya kuskure, mun riga mun bayani cewa zai furta wata kalma, ya furta wata kalma, to wannan saki din bai faru ba. To sai sharuɗa na saki wanda yake faruwa ga ita wanda aka saki. Akwai sharuɗa da yake da alaƙa da wacce aka saki. Na farko, dole ta zama ita ce matarsa hakikatan, wanda an ɗaura aure kamar yadda an karantar da ku, la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adilin, ko? Sannan a yi siga, sannan kuma a samu mahal, ko? To lalle ya ta zama matarsa. To a lokacin ita wacce aka sake ta kasu, ko kuma akwai sharuɗa waɗanda suke da alaƙa da ita wanda aka saki game da iddanta, za a iya sake ta ya zama za ta iya dawowa, ko kuma in an sake ta shikenan ta saku kenan babu dawowa, ko kuma in an sake ta akwai dama da za a iya ƙara dawo da ita, ko kuma sai ta sake wani aure. To abu na farko, shi mai sakin ya zama ya ayyana wacce ya saki, ko dai ta hanyar nuni ko da lafazi, ko ya nuna ta, ya nuna ta sai ya ce ya sake wacce. Mun gane ko? Ko kuma ya zama ya furta, ko kuma ya faɗi sifanta. Cikin matan shi akwai mai sifa kaza, akwai kaza, akwai baka, akwai fara, akwai doguwa, akwai mai kiba, sai ya ce matar shi mai kaza ɗin nan ya sake ta. Kun ga ya faɗi sifanta. To ita kaɗai ne ko mai wannan sifa? Amma ya zama duka sai da niyya cewa saki yake yi.
To idan kuma ya aikata su duka waɗannan da aka ambata, to sakin ya faru da ittifaƙin malamai. Kamar ya ce ya fulana, ya wance, ya ambaci sunanta ya ce kin saku, ko kuma ya nuna wata daga cikin matansa ba tare da ya furta ba, amma kuma ya nuna ta yana nufin saki ne a zuciyarsa, to shi ma saki fa ya faru. Bai furta ba amma ya nuna ta, da ya nuna ta da yatsa amma a zuciyar shi kuma yana nufin saki, to ta saku. In kuma ya siffanta da bai nuna ba, kuma ba wani yake nufi ba sai ita, lokacin ita ma ta saku. Kun ga akwai hatsari kenan. Na. To sai kuma sharuɗa na saki ɗin wanda yake da alaƙa da lafazi da ake amfani da shi wajen saki. Akwai shurut da yake da alaƙa da siga na saki ɗin, ko dai ya zama lafazi ne wanda yake nuna saki sarahatan au kinaya. A fili ya faɗa ya ce ya sake wance, ko kuma ya kinaya. Kamar wanda zai ce ilhaqi bi ahliki, ya ce ki je ki koma gida ko? Kun ga wannan kinaya yake nufi. Za a tambaye shi me kake nufi? Je ki gida. Zai ce a ina nufin ta je ne tukunna sai an zo an mana sulhu, ko kuma sai na zo na yi bayani. To idan ya ce alhiqi bi ahliki yana nufin saki, to saki ya faru. Kamar yadda ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matar da ya aura lokacin da ta zo, waɗansu mata suka mata wayo, da ta zo ita ce tana shigowa ta ce a'udhu billahi minka, ko tana neman tsari daga shi. Sai annabi ya ce hakika kin nemi tsari kuwa da wanda in kin nemi tsari da shi shikenan magana ya ƙare. Annabi ya ce alhiqi bi ahliki, ya ce ki tafi gida, shikenan kuma ta saku. Kun ga ba sarahatan annabi ba, amma ta saku. Mun gane ko? To kenan ya danganci. Akwai kuma hadisin da ya nuna in ya ce alhiki bi ahliki baya nufin saki kuma bata saku ba. Mun gane ko? To ya danganci mutum meye yake nufi a lokacin da ya saki. Kamar mutumin da zai kora matar shi gida nan ma kuma sai ya ce ya mayar da sadaki, ya ɗebe kayanta ya ce duk a mayar, shi ma za a tambaye shi me yake nufi. Ya sa an kwashe kayan amma kuma bai furta saki ba. To idan niyyan shi ba saki ba ne, saki bai faru ba. Duk da cewa abin da ya aikata ɗin wannan shi ake cewa at-talaq bi fi'l kenan, da aiki. Aiki ya bai furta ba, amma ya ce ya sa ta maza maza ta fita, ko kuma ya sa an fitar da ita, ko da kanshi ya fitar da ita, ya ɗebi kayan ya sa a abun hawa aka mayar da shi gida. Kun ga aikace bai yi magana ba, to shi ma za a tambaye shi in saki yake nufi, saki ya faru. In kuma ba saki yake nufi ba, to wannan saki bai faru ba. Mun gane ko? A lokacin wannan saki bai faru ba suka ci, saboda bai furta ba, ya fitar da ita ne da aiki, afwan, ya fitar da ita da aiki, sannan kuma ya ɗebi kayanta ya kai. To a lokacin matar bata saku ba har sai ya furta. Mun gane ko? Bata saku ba duk da wannan abin da yi, har sai ya furta. To niyya kawai baya sa ya zama mace ta saku. Hakanan idan miji ya zama yana kokonto, ni na sake ne ko ban sake ba, to al'asul shine bai sake ba, saboda musulunci da kuma shari'a ba a gina ta akan abin da ake kokonto, shakka. Ana gina shi ne akan yaƙini cikakke. Sannan saki yana faruwa ta hanyar furtawa, ko da mutum bai yi niyya ba a zuciyar shi, in dai ya furta to shi kenan saki ya faru. Ko da kuwa shi a niyyan shi a zuciyar shi ba saki yake nufi ba, to alƙali kan zai hukunci da cewa ai ya sake ta. Ana hukunci ne da abin da fito a bakin mutum ko? Allahu ya tawalla sara'ir, Allah shi ya san me yake cikin zukata. To idan kuma kinaya mutum yayi, lafazin da zai iya ɗaukan saki zai iya ɗaukan ba saki ba.
Kamar ya ce sarrahtuki aw faraktuki aw idhhabi ila baiti ahliki, ya ce na sauƙaƙa miki ko kuma na barki, ya faɗi wani abu, ko tafi gida ki je ki wurin iyayenki. To irin wannan dole sai da niyya. Me yake nufi? Niyyan saki ne, saki ya faru. In kuma yana nufin ba saki ba ne, a'a, ya ce na barki ne saboda in batta ta je ta dan, ya batta ta je ta dan huta, ko kuma ya ce ya batta ta je gida saboda ta je su yi shawara da iyaye, to wannan ya danganci niyya. Haka saki yakan faru ta hanyar rubutawa, amma rubutun ya zama an gane me ya rubuta. Idan ya zama shi miji bai yi nufin saki ba, amma a rubuce gashi ya rubuta cewa ya sake ta, kuma takardan ta je hannunta, shikenan saki ya faru. Ko da bai yi niyya ba a zuciyar shi, matuƙar ya rubuta takardan ta shiga hannunta. Idan kuma rubutun ba a gane me yake nufi ba, to sakin bai faru ba. Ko da kuwa ya yi niyyan saki da rubutun, har sai rubutun ya zama an gane shi. Kun gani abin da malamai suka ce, ko da ya yi niyyan saki sai an gane rubutun. In ba gane rubutun ba, to har sai in ya zo ya sake furta da baki. Wa'yansu daga cikin Shafi'iya, wa'yansu suka ce lalle saki bai faru ba idan bai yi niyyan saki ba da wannan rubutun nashi. Rubutun da ya yi a zuciyar shi ba saki yake ba. Amma saki da nuni, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wannan saki bai faru ba. Mutum ya nuna mace ce ya sake ta, matuƙar yana da ikon yin magana, har sai ya furta an ji. Amma Malikiya suka tafi akan cewa wannan sakin shi ma ya yi, ko da ko yana da ikon yin magana ya ƙi yi, sai dai nunin ya zama a fili ita ya nuna kuma ita yake nufi. To amma idan nunin shi ma bai fito fili ba, ya nuna wani wuri ko kuma na gefenta ya nuna ba ita ba, to bata saku ba. Mun yi bayani akan wanda ya kuskure yana nufin ya furta wani abu ya furta saki, wannan sakin bai ba. Amma kuma in har ya furta a wurin alkali, alkali zai zartar da sakin ne. Mun gane ko? Sai nau'uka na saki. Saki wajen sigan saki ɗin akwai abin da ake cewa talaqun sarih, sakin da mutum zai baya nufin wani abu sai saki kawai, a yaren da yake magana da shi ko kuma a urfi, al'adun da in an faɗi wannan abun saki ake nufi. To idan mutum ya yi wannan ko da ba niyya, to lalle matar ta saku. Sai saki wanda yake akwai na kinaya, kamar yadda muka yi bayani, yana ɗaukan ma'anar saki, yana kuma ɗaukan ma'ana na daban. To wannan saki baya faruwa har sai an samu niyya, an tabbatar abin da yake nufi kenan. Sai sifa na saki ɗin, min haythu sifati talaq, shi kuma akwai talaq sunni, saki wanda yake na sunna, akwai bid'i. To talaq wanda yake na sunna shine saki wanda yake ya halatta mutum ya tashi ya saki matarsa tana cikin tsarki, sannan bai kusance ta ba, ko kuma tana ɗauke da juna biyu a lokacin da ake so mutum ya saki kenan. Wannan shine saki na sunna. Na farko, tana cikin tsarki, ba ta cikin haila ko. Na biyu, ya zama lokacin da ta yi tsarkin ba wani abu da ya shiga tsakaninsa da ita, abin da yake shiga tsakanin namiji da mace. Sannan ya zama babu, ya zama ko kuma tana ɗauke da juna biyu, an ya tabbata cewa tana da ciki, cikin ya bayyana cewa tana da shi, mun gane ko, a lokacin zai iya sake ta. Sai kuma saki wanda yake na bid'a, shine sakin da aka haramta. Mutum ya saki matarsa lokacin da take halin haila ko take jinin biki, wannan ya yi bid'a. Ko kuma ta yi tsarki amma kuma ya kusance ta, to a lokacin wannan sakin duka bid'a ne. Ko kuma lokacin da zai sake ta saki uku a lokaci ɗaya, Ya ce ya sake ta saki uku, ko kuma fi majalisin wahidin, a zama ɗaya ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta har sau uku. To duk wannan sakin biɗa ne, mun gane ko? Ko ya ce ya sake ta ya nuna uku, ko ya ce ya sake ta saki uku, duk wannan biɗa ne wannan sake. Sannan wannan hukuncin duka ya shafi matar da aka tare da ita ne. Amma matar da ita kuma ba a tare da ita ba, mutum ya auri mace sai ya zama bai tare da ita ba, ya aure ta, ta zo gidan amma ba abin da ya shiga tsakaninsu, to a lokacin ita zai iya sake ta a kowane hali take ciki. Ba za a ce tana cikin tsarki ko sai tana cikin kaza ba. Zai iya sake ta ko tana cikin tsarki ko tana cikin haila. Sai dai bai halatta ya mata saki uku ba ita ma a lokaci ɗaya ko kuma a rarrabe, a saki ɗaya yake da dama ya mata. Mun gane ko? To sai saki wanda yake akwai kome, wanda namiji zai iya dawowa ya ce ya mai da matarsa ba tare da ya ba da sadaki ba, ba tare da an sake ɗaura aure, sabon ɗaurin aure ba. Ko da kuwa ba ta yadda ba, in ya ce ya dawo da ita, ta dawo. Waliyinta kuma ba a ba shi dama ya hana ta dawowa ba, kamar yadda Ƙur'ani ya yi bayani, ayoyi in an karanta duk za a gani. Amma ya zama ya dawo da ita ne ba da nufin cutar da ita ba ko kuma ya tsawaita mata idda ba. Shine sakin da aka yi, mutum ya saki matarsa saki na farko, ta je tana idda, ƙila ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, kafin ta yi na uku sai ya ce na dawo da ita. To ta dawo, ko tana so ko ba ta so, yanzu matarsa ne, waliyinta kuma ba zai iya hana ta ba. Mun gane ko? Ko kuma ya ƙara, sun zo sun zauna, ya sake ta, ta dawo, bayan lokaci ya sake cewa ya sake ta. To nan ma yana da dama, ta tafi, ƙila ma ko jinin farko bata gama, bata yi ba, za ta yi idda, bata yi jinin farko ba, sai kuma hankalin shi ya dawo kanta, ita ma ta samu nutsuwa, ya ce ya dawo da ita, to ta dawo in da amincewanta, in ba da amincewanta ba ta dawo. To amma idan har ta gama idda kuma bai ce ya dawo da ita ba, to ya zama talaq ba'in, ma'ana yanzu dolen shi ya shiga sahun masu takara, masu nema, sai ya je ya sake nema, an sake ɗaura sabon aure. Mun gane ko? Yawwa. To kun ga kenan a nan kuma za mu fahimci saki shi ma wanda yake ba'in ya kasu kashi biyu. Akwai talaqul ba'in bainuna sughra, akwai talaqul ba'in bainuna kubra. Sakin da idan mutum ya saki mace bainuna sughra shine sakin da mutum yayi har ta gama idda, sai an je an sake ɗaura aure ko da sabon sadaki, sabon sadaki, sabon aure. To shi ake cewa bainuna sughra, ba'da inqida'i idda min at-taliqa al-ula wa thaniya. Wa yantahi aqdu az-zawja bi mujarradi husuli fatasiru mutallaqa ajnabiyya an zawjiha, fa in arja'aha raja'at ala ma tabaqqa lahu 'alayha min at-talaqat. Sai kuma abin da ake cewa talaq ba'in bainuna kubra, ya sake ta amma kuma rabuwa ne wanda yake babba, wancan ƙaramar rabuwa ne. Ta je har ta gama jini uku bai ce ya dawo da ita ba, sai an sake mai sadaki da sabon aure ko? To sai kuma bainuna kubra shine mutumin da ya saki matarsa saki na uku, to a nan bata halatta mar ba, ba zai ce ya dawo da ita ba har sai ta auri wani mutum, wani mijin na daban, aure wanda yake ingantacce, ya zama ba haɗa baki aka yi ba, ya zama kuma ya shiga da ita, ma'ana ya kusance ta ba da nufin kuma saboda ta zama halal ga wancan mijin ba. Mun gane ko? Saboda ta koma gidan wancan mijin. Kun san ana haɗa baki, mijin sai je ba da kuɗi ya ce da Allah je ka aure ta, bayan kaza sai ka sako ta. Akwai waɗanda zai faru in ya aura ɗin kuma sai ya ji shiru ko? Zai ji cewa ai shi ya samu irin matar da yake so, ko hankalinsu ya zo. To waɗansu kuma suna yin hakan su yi dabara a bashi kuɗi, kasuwancin shi yake kawai shi kenan, ya sake ta saboda ta halatta ga wancan. To irin wannan shi ma bai halatta ba, sai ya yi aure na gaskiya, sun zo an samu matsala ya sake ta saki shi ma na gaskiya, ko kuma ya sake ta ko kuma ya mutu, ya rasu. To in ya rasu to za ta iya komawa gidan wancan mijin. Mun gane ko? Da sabon ɗaura aure da sabon sadaki, Sannan kuma a lokacin tana da saki guda uku, Allah ya ƙara kiyayewa. To ina ga lokaci na ya ƙare, amma kuma ban gama ba. Haka dai za mu haƙura, saboda na gaya muku dama takardan farko dai kusan na ɗan zo ƙarshenta. Malam, ina da minti 2? Kon, to shikenan. To sai mas'aloli da suke da alaƙa da saki. Yana wajaba ga ma'aurata dukansu biyu, idan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, su koma zuwa ga waɗanda suke da khibra, suke da experience da ilimi na addini da shari'a, saboda kowace matsala na saki ta sha bamban da 'yar uwarta. Akwai matsalan da wani malami ya gyara aure ba iyaka a kanta, in sun koma sai su ga ashe da sun yi sauri da sun faɗa tarkon shaiɗan. To sai ya zama wannan zai taimake su. Sannan malamai sun sha bamban ra'ayoyinsu akan mutumin da ya saki matar shi ya ce ya sake ta saki uku. Wa'yansu mafi yawa jamhur na ulama suka ce fa in mutum ya ce ya sake ta saki uku, sakin ya faru. Kar ku ji wasu malamai sun ba da fatawa ya ce ya sake ta saki uku, malam wane ya ce ya saku. Da gaske ne, akwai malaman da suka yi wannan fatawa saboda mutane su kame bakunan su kar suna sauri. Ya faru a zamanin Sayyidina Umar, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lokacin Abubakar. Idan mutum ya ce ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, ana ɗaukan shi saki ɗaya ne. To zamanin Sayyidina Umar har ya shekara 2 akan khalifanci duk ana ɗaukan shi saki ɗaya ne. To amma sai ya ga mutane suna wasa da saki, sai ya ce to lalle Allah ya riga ya ba ku dama amma kuna wasa da daman, sai ya sa doka duk wanda ya ce ya sake a kalma ɗaya saki uku to ta saku saki uku, kuma haka za a zartar. Shine kuma khalifan musulmai lokacin gaba ɗaya. To shi yasa waɗansu malamai suke gani idan ya ce ya sake to ta saku, waɗansu kuma suka ce a'a, za a ɗauki wannan sakin a matsayin saki ɗaya ne. Mun gane ko? To shi yasa in kuka ji malamai sun ba da fatawa ya faru, to akwai madogararsu. Haka waɗanda suka ce kuma saki ɗaya ne suka ce saboda a zamanin Annabi da Abubakar ana ɗaukan saki ɗaya. Sayyidina Umar a zamanin shi ba zai yi ya koma saki uku ya zama shine kuma zance mafi rinjaye ba. To sai mutum ya rantse. Me hukuncin mutum ya rantse? Rantsuwa na saki. Ya ce wallahi kaza, wallahi matar shi kaza, ya yi rantsuwa ko in kaza ya faru ta saku. Suka ce wannan rantsuwan baya halatta, ba a so mutum ya yi. Amma idan mutum ya alakanta cewa matar shi in ta aikata kaza, kaman ya ce mata idan ta kuskura ta aikata aiki kaza to ya sake ta, ita kuma tana sane da ya faɗa, ba wai a bayan idonta ba, ta ji da kunnanta kuma ta san ya faɗa kuma ta je ta aikata, kamar ya ce in ta sake fita ta je wuri kaza to ya sake ta, sai ta fita tana sane kuma ta je wannan wurin, to a lokacin sakin ya riga ya faru. Sai hukuncin matar da ba a shiga da ita ba, namiji ya auri mace bai kusance ta bai sake ta, to ita wannan mata ba ta da idda ga shi wannan namiji saboda ba su kusanci juna ba tsakaninsu. Sannan kuma bayi da iko ya ce ya sake sake ta, saki ɗayan nan da ya yi shi kenan. Mun gane ko? Kuma sannan babu idda. Ya ayyuhan nabi, wa in talaqtumuna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu, ayan ba shi ba. Ku kawo mun ayan mana. In qabli an tamassuhunna ba ita, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Barakallahu fikum. To a lokacin shi wannan zai iya dawowa zuwa gare ta. Saki ɗaya yayi ko ba abin da ya shiga tsakaninsu, kuma sai ya ji yana buƙatanta. To a lokacin ba zai ce na dawo da ita ba. A'a, a lokacin sai an je an sake ɗaura aure, an sake ba da sabon sadaki. Mun gane ko? Wannan shine hukunci. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Wannan ita ce fefa ta farko, ta biyu kuma sai mun ƙara haɗuwa na gaba insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya mana muwafaka ya karɓa mana, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na ce shek da addu'a.
Gaskiya sai da addu'a, amma tun daga likita ga dakta kuma duka gefe na. To alhamdulillah, Allah mana muwafaka. Ba abin da nake tsoro kamar tambaya, musamman irin wayannan mas'aloli na fikihu sosai da mas'aloli na shari'a. Wakili zai iya saki? Wakili ba zai iya saki ba. Saki yana kan miji ne, a hannun shi yake. Za su iya hana saki? Za su iya gyara aure wajen hana saki, amma in miji ya yi saki ko sun hana saki, ya riga ya auku. Saki da ishara. Saki da ishara, mutum ya nuna mace da hannunsa, yana da ikon yin magana ya ce ya sake ta. Jamhur sun tafi akan cewa sakin bai yi ba. Shine bayanin da na yi ɗazu. Mutum kamar ya nuna misali matarsa, ya nuna ya ce ya sake ta. Mun gane? Ya nuna da yatsa sai ya ce ya sake ta. To tun da dai bai yi magana ba, yana da daman yin magana, ba za a ɗauki wannan sakin ba. Na suka ce ko da ya yi nufin saki a ran shi, matuƙar ishara ya yi, har sai in ya yi kitaba, rubutu, ko kuma ya furta. Mun gane ko? Sai ya furta. Na'am. Wacce aka saka babu alaƙar aure, akwai idda ko gado? Wacce aka saka sai ya mutu ko kaza, ba ta da idda a kan shi kuma babu gado.
sai ya mutu,
Saki a halin nifasi ko kuma haila, saki ne wanda yake na haram kuma na bidi'a, amma saki ya faru. Mun gane ko? Saboda Ibn Umar ya yi, ya faru da almuhim ko? Rufe ƙofar ɗaki saki ne? Ba saki ba ne. Mun gane ko? Tashi ba minti 25, wannan prof mun bar mishi. Tambaya ta biyar: wanda ya kulle ƙofa ya canja kwado, shi ma ba saki ba ne. Mun gane ko? Har sai ya furta.
Ya ce ta je gidansu.
Ya ce ta je gidansu.
Sai a tambaye shi.
Yauwa, za a tambaye shi me yake nufi. Sai ya yi bayani tukunna za a tabbatar da saki ne ko ba saki ba, amma ta je gidansu kawai bai zama saki ba. Time ɗin da in mutum baya nan matarsa ta ya zama ta saku idan baya nan. To lokacin da ana irgawa da lokacin da mutum, walladhina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihim arba'ata ashhurin wa ashara. Ba a so mutum ya wuce wata 4 da kwana 10, kamar yadda Sayyidina Umar ya bada hukunci ga sojojin shi a zamanin shi ko. Ba a so ya wuce wata 4 da kwana 10, shine mutum zai iya zama ko kuma ya yi giyabi ba tare da matar shi. Amma in ya fi haka da yardansu wa juna, ba abin da zai faru. To amma idan ko mutuwa ko kuma ba a san me ake ciki ba, abun ya yi tsawo yanda ba a san ya za a kwatanta abun ba, tana da dama ta tafi wurin alkali, alkali ko kuma ya tafi ya ƙi dawowa, alkali yana da iko shi kuma ya zartar da saki ko ya tabbatar da aure. In ta haƙura za ta iya jira, to wannan hukuncin yana hannun alkali. Mun gane ko? Za a tafi mahkama. Wanda ya kulle ƙofa ya canza kwaɗo, mun gama ko? Sai wanda ya ɓoye takarda sai ta gani. Wanda ya ɓoye takarda ta gani, saki ya auku. Allah ya kiyaye. Sakin ƙanin matar, sakin ƙani ga matar yayansa, wannan sakin kwata-kwata bai yiwu ba. Mun gane ko? Amma in mutum ya yi saki ya ɓoye takarda sai ta gani, wannan sakin ya auku. Wallahu a'lam. Allah ya mana muwafaka. Allah ya karɓa mana.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.